Sannu da zuwa, yaya.
Ki riƙe gaisuwar ki, bana buƙata. Ki riƙe gaisuwar ki, nace bana buƙata. Look at my face.
Ban gane me kake faɗa ba.
Idan mijinki ya fita kasuwa, yana fita ke ma ki fice.
A'a. Yaya, za ka yi ka gaya min wannan magana? Kar ka manta fa aure na yi. In fice kuma ai sai auren ya mutu.
Iye, kan mage ya waye, ina faɗa kina faɗa.
Kar ka manta fa yau kwana 10 ne kwata-kwata da yin auren nan.
Sai ka yi faɗa baka yi halinsa ba. Ni fa yayanki ne ba, an ce babban ya uba. Sannan abu na biyu, abin da zan gaya maki. Yana baki kuɗin cefane, in 3,000 ne, turo min 1,000 account ɗina.
Gaskiya ba zai yiwu ba, yaya. Gaskiya ni ban yi aure don na cuci mijina ba wallahi. To ai yaya, ba cefa ne yake kuɗin cefa ne yake bani ba. Kayan abinci yake kawo.
Alhamdulillah, yana kawo kayan abincin. Raba shi kashi uku. Sai ki kira ni a waya, sai zo ga kashi ɗaya.
Gaskiya yaya, wallahi sai dai in ka ce na maka rashin kunya. Amma wallahi tallahi korafin ka bai karɓu ba. Don haka ni ba abin da zan yi wanda ta hanyar da zan yi in cuci mijina. Na yi aure ne sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ke wariyo.
Ba wai na zo na yi shashanci ba ne a gidan mijina.
Har kaya fa na aro fa na ce bari in zo gurin ki. Har kaya na aro na ce bari in zo gurin ki. Ke ba ki ga shigar ba. Ga fanka sama, ga fanka ƙasa. To wallahi sai an ban ɗaki a gidan nan. Wallahi sai an ban ɗaki a gidan nan.
A baka ɗaki ta ina zaka fara zama? Kai fa yayana ne ba ƙanina ba.
Ke dai ba yar arziki bace ba. In zo gidanki na matsayin yayanki, dan abincin da maki ce yaya ga abinci da yan kaji guda biyu akai da kwalan kaji. Shiru nake ji. Kai ruwa baki bani ba.
Kaga yaya, dan Allah dan Annabi ka kama hanya ka tafi, dan wallahi za ka yi abin da aure na zai mutu. Yanzu mijin nan in ya zo shi zai yi tunanin wani abu ne fa, ka daina irin haka mana.
To tunda kin min haka, ai kin san wanda baki san wata ba. Ga wannan maganin ina ce in kawo miki. Ki rinka barbaɗa mai abinci.
Amma kuma me zan da magani?
Ke dan da wasa. Matsalar ɗan Bahaushe kenan, sai an baku magani ku ce kaza kaza kaza. Allah ne bai ta yin taimake ka. In kika amfani da wannan magani ki mallake uwarsa.
A barbaɗa min magani? Wannan yaudara ta za ta ci amana ta?
Inna ma amuru.
Ki mun shiru, ba na son jin komai daga bakinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaudara ta kike, za ki ci amana ta. Ki karɓi magani ki barbaɗa mun. To shikenan. Da ke da maganin da shi ku je, duk na sake ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan ka sake ta sai me? Dama a hakan dama wannan ba ajin ka bace ba. Jileban ka baki. Kai rabi balarabe rabi baƙin fata. Dama wannan ba class ɗinka bace ba. Da ya sake ki wani ba yan aure ki ba.
Kar ka manta fa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da kai.
Look at my face.
This one na Baban Tunkiya.
Yalo Zakiya! A kawo abincin nan 3:15.
Haba na Zakiya, me haka?
Kai, ka zauna, ka zauna kake tsayawa.
Ya haka?
Ai kai ana ganin ka zama ake.
Haba bawan Allah, kamar ka ga aljani?
Ai kai ganin ka ana ganin ka zama ake.
Ok, wallahi mai gida na gane shi. Wannan shine mai falla matan nan ko?
Shi yasa na ce ka zauna, yanzu sai ya fasa ma ƙiya.
Kwantar da hankalinka, ba zuwa ne in felle ka ba, ba zuwa ne ma iba taliya maulidi ba. Yanzu zai mu gaisa, salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Ya gida? Ya aiki?
Alhamdulillah.
Salamu alaikum. Ka san bana gari. Aka ce min ka buɗe katafaren shago.
Wallahi mun buɗe shago.
Aka ce min ka buɗe shagon sai da shinkafa da wake.
A ba shinkafa da wake ba ce. Ni zan sai da shinkafa, ai ni zan cinye ta, zan cinye jarin.
Salamu alaikum. Ashe shagon kaya ne. Ye. Sai ka ce a Dubai?
Wallahi shagon kayayyaki ne, akwai takalmi, akwai gilas, akwai agogo, akwai kaya ɗinka ko akwai yadika, komai muna saida.
Takalmi, Allah da Zakiya. To shagon nan a ina yake?
A Zuro take.
Allah.
Wallahi gandun albasa.
Allah.
Wajen jikin katangar firamare sakandirin mata.
A'a. To Allah ya sa daga nan ka buɗe a Dubai.
Amin dan fiyayyen.
Allah ya ƙara sutura dan arzikin Annabi Muhammad.
Amin dan fiyayyen.
Ka san inda kake burge ni? Inda kake son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum. Wallahi tallahi zan yi hutu.
A kai ni ba barin tashi ba fa. Ni watan nan a zaune ina ganin yadda kake filla mutum ya raba ƙasa.
Yawwa. Yawwa. Na fa gode fa. Ba mu yawwa. Mutum na sai an jima fa. Yawwa, sai an jima. Na gode.
Kaga baka sa kuɗi ba, ka ɗau gilas kuma.
Hannun nawa ne akwai isko kai akai. Wani ba haka yake ba a gidan nan mai ya je ya bani mutum bai sani ba. Sai an jima.
Sai an jima.
Look at my face.
This one na Baban Tunkiya.
Mai gadi, ina so mai iskanci da kai.
Subhanallah hajiya. Iskanci ba da ni Baban Tinkiya? Impossible wallahi.
Mai gadi, kaga mai gidana baya nan, ya riga ya tafiya kuma sai yayi nan da wata 4 kafin ya dawo. Wani lokacin fa talakawa sun fi masu kuɗin fa.
Amma ni baki kalle ne ki san wata shara.
Me zaki da ni? Jinsin ma ba ɗaya bane.
Kawai kai dai a bar kaza cikin gashinta, ba sai an fige ta ba. Zan baka kuɗi. Zan saka ka ji daɗi, zan yanta ka sai ka fi mai gidana.
Ke hajiya, ashir ɗinki, look at my face, this one na baban tinkiya. Duk wannan abubuwan da ki ƙyale su. Ni ba ban damu da duniya ba. Manzon Allah ya ce duniya kurkutun mu'mini ce, wajen kafiri kuma aljanna kafiri ce. Allah yana sane da ni. Allah da kansa a cikin Alƙur'ani mai girma ta la taqrabu zina, kar ka kusanci zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da yana tare da sahabbansa da zai musu bayani akan zina, sai dai haka ya rufe fuskarsa. Ke duk wanda ke zina ba shi ba manzon Allah sai ya tuba. In je yin iskanci da ke. Alhaji ya dawo, babu ni babu aiki na kenan. An kore daga nan sai ƙauye.
Kaga abu ne fa zamu yi na wasu mintuna.
Minti nawa kenan?
La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kin gani ko?
A duk na ji abin da ya faru ga baki ɗaya tun daga farko har ƙarshe.
Mai gida, dama baka tafi ba?
Wata magana take gaba ki ban ma san me take nufi ba. Wallahi daga Allah.
Har ka tashi hankalinka ko?
Kaga tana dariya ko?
Kaga, ka kwantar da hankalinka.
Mai gida, yanzu tafiya za ka yi ka bar ni don Allah? Ka san ai zan kiwon ka sosai.
Idan ma ba wannan ba. Hankalina na kan mai gadin can. Saboda abu ne mai wahala ka tafi ka bar wurinka ba tare da ka san yanayin amanarsa ba. Kin san ɗan adam yanzu iya masa sai Allah.
Haka ne.
To a kullum wannan abin da shi nake kwana, da shi nake tashi.
Ko za mu gwada shi ne?
Gwadawa ta yaya kenan?
Akan in je in neme shi, ina so ya biya min buƙata.
Hanya ce mai hatsari sosai saboda gaskiya ba kowa ne zai iya tsallakewa ba. Amma kina ganin ba matsala? Okay.
Wai dama haka ne?
To dama wannan mun shirya shi ne ni da ita domin mu ga ya amanar ka take. Kuma alhamdulillah ka ci, ka yi verify.
Alhaji magaisa. Allah ya dinga da laushi. Allah da laushi hannunka.
Shin ya kamata mai gidana ya tafi ya bar ni da wannan mai gadin? Ko bai kamata ba? Wanda ya amince da hakan ya danna mun namba 1, wanda bai amince ba ya danna namba 2.
Look at my face.
This one na baban tinkiya.
Lafa.